Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Afnan. Shi ko Mubarak a ɓangaren sa ba zan iya kamanta muku irin tsananin farin cikin da ya shiga ba. Burinsa na mallakan Zaransa ya kusa cika. Ko Momi tana so ko ba ta so, sai ya auri Zara. Bai ƙi zumuncin ya tarwatse a dalilin hakan ba. Sannan a hankali ya ja motarsa ya bar wajen. Biyawa ya karɓi gugar kayansa da ya kai wurin wani amintaccen yaron aikinsa mai musu wanki da guga lokaci zuwa lokaci. Ko da ya isa gida, ya tarar da Hanan a kwance a ɗakinsa a saman gado. A tunaninsa bacci take yi, har ya tuɓe zai shiga wanka, sai kuma ya jiyo shi shekar kukanta. Sannan a hankali ya isa gare ta tare da murgino ta, don kifewa ta yi ta rufe fuskarta. Ita kuwa ganin hakan da ya yi ya sa ta sake fashe masa da sabon kuka. A ruɗe ya ce, "Haba Jidda na, menene haka? Kada gwaggo ta jiyo kukan ki fa ta ɗauka ko wani abin ne ya faru." Da ƙyar ta iya haɗiye kukan nata, kana ta ce, "Ai wani abin ne ke shirin faruwa tunda an jima kaɗan zaka tafi ka bar ni." Kuka ne ya ci ƙarfinta, shafa somar kansa yayi yana faɗin, "Kai ni Mubarak, Jidda, dan Allah ki bari mana." Ina, ai wanda yayi nisa baya jin kira. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Hankalinsa duk ya biya tashi. Da hanzari ya je ya kulle ƙofar ɗakin da ki, kana ya kunna fanka a lamba mai gudu. Wai duk dan kada gwaggo ta jiyo kukan nata, saboda sosai take kukan kamar an ce mata wani nata ne ya rasu. Lallashinta ya so mai yana yi yana haɗawa da lasar hawayen nata cike da so da ƙauna da kuma ƙaunarta. Ya ce, "Hawwa'u Jidda, kina karya min zuciya da wannan kukan naki, wallahi har cikin raina nake jin sa, sai nake ganin kamar cutar da ke zan yi idan na yi nesa da ke. Jidda na, wallahi ina buƙatar ki, don haka ki bari in je in dawo lafiya. Don Allah ki daina kukan nan. Ki tashi ki ƙarfafa wa mijinki gwiwa, ki tashi ki yi masa fatan alkhairi da kuma fatan samun nasara akan abin da zai je ya yi. Hawwa'u na, ki tashi ki yi wa mijinki fatan sauka lafiya mana." Kuka ne ya sake cin ƙarfinta. Shi kansa hawaye ne ya ji ya tarar masa a cikin idanunsa, amma sai bai ba su damar gangarowa ba. Ya yi ta maza ta hanyar kafe su, ya ci gaba da faɗin, "Hawwa'una, ba fa mutuwa aka ce miki zan yi ba. Na miki alƙawarin duk wuya duk rintsi zuciya tana tare da ke ko da kuwa na mutu ne. Ina kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ki kasance mata ta haracin aljanna. Allah ya miki albarka, Hawwa'una." Wani murmushi da ta ji ya subuce mata, don sosai ta ji daɗin wannan kalaman nasa. Kuma ta tabbatar wa kanta cewar zancen da ya yi har cikin zuciyarsa da gaske yake, babu batun yaudara. Ƙwayar idanunsa kaɗai ma ya isa ya tabbatar maka da hakan. Sannan ya ce, "And for your information, na roƙi Daddy alfarma da ya taimaka ya banne wata 5 maimakon wata 6 saboda ke. Kuma alhamdulillahi ya amince. Kin ga kenan zan dawo a cikin watan da muke expecting Musti Junior zai zo, zan dawo na karɓa haihuwar matata da kaina. Ba wai wani ƙato ko ƙatuwa su karɓa mun ba." Rungumo shi ta yi tana mai farin cikin jin abin da ya faɗa. Sannan a hankali ta ce, "I love you, Mubarak ɗina." Ya ce, "I love you too, Jiddana." Nan dai salon nasu ya canja domin faranta wa junansu. Wuraren ƙarfe 10 suka fito janye da trolley ɗinsu, ko da yake Mubin ne janye da su duka, da nasa da kuma na Hanan, sai da suka fara biyawa suka sauke gwaggo a gidanta. Ya cika ta da alheri sosai, tana ta zuba godiya tare da yi masa fatan sauka lafiya. Ta kuma ɗauki alƙawarin cewa za ta dinga zuwa tana duba ita Hanan ɗin a can gidan su Momi ɗin. A can gidan su Momi kuwa duk yan uwan nasa har sun riga shi zuwa, idan ka cire Anti Maryam da bata riga ta iso ba. Tana teaching ne a wata makarantar gwamnati, kuma sai ƙarfe 1 suke tashi. Don sun ajiye cewar a nan za a haɗu duka a yi masa sallama. Direba ne ya ɗauko Jasmine wurin ƙarfe 12:30. Anti Maryam kuwa bata ma bari an tashi ba, ta taho abinta wuraren ƙarfe 12 don yi wa ƙanin nata fatan alkhairi da kuma fatan sauka lafiya. Haka aka rabu ana kukan bankwana, musamman Momi, Hanan, Jasmine, Kairat da kuma Labiba, wanda kuka suke yi sosai kamar an ce musu idan ya je ba zai dawo ba. Har sai da suka karya masa zuciya, shi ma ya samu kansa da zubar da ƙwalla. Wuraren ƙarfe 2 jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos, don ta can ne za su tashi inda za su sauka a ƙasar Dubai su yi transit su canja zuwa jirgin da zai kai su New Delhi. Awa 1 da minti 40 suka yi sannan suka iso Lagos ɗin. Suna isa babu wani ɓata lokaci aka soma boarding jirgin su bayan Mubin ya yi sallar la'asar ɗinsa a wani masallaci da ke airport ɗin. Wata 'yar matashiya ce ta yi wa matafiya wata sanarwa a cikin jirgin da su Mubin suke, nan da nan kuwa kowa ya ɗaura belt ɗinsa kamar yadda ta umarce su. Sai addu'o'i Mubin yake ta zubawa a cikin zuciyarsa na Allah ya sauke su lafiya. Zaune a gefensa kuwa Dr. James ne ke ta kwararo addu'o'insu na Kiristoci.
Ya dage sai ambatan sunan Yesu yake yi, abin nasa har ya soma baiwa Mubin haushi, amma kuma ai bai da abin da zai iya masa. Ita kuwa Dr. Vera tana sit ɗin gefen su ne zaune da wani. Zaransa ce ta faɗo masa a rai, murmushi yayi lokacin da ya tuna abin da Mahmud ya faɗa. Wai ta ce ita da kanta za ta neme shi da zarar wayar ta shiga hannunta. Ina, ai sai dai shi ya neme ta da sabuwar layinsa ta can. Fatan dai Allah ya sa mahaifin nata ya riƙe alƙawarin da ya ɗaukar masa. Yana cikin wannan tunani ne ya ji wannan matashiyar tana ƙara ba da wata sanarwar. Tana faɗin kowa ya kashe wayarsa saboda dan da minti 10 jirgi zai tashi. Nan ma ya sanya wayoyinsa a flight mode kamar yadda aka ambata. Ai kuwa ko minti 10 ma bai gama cika ba jirgin su yayi sama. Sai ga su a sararin samaniya, jirgin nasu ya ɗaga ne misalin ƙarfe 4 da minti 10 na yammaci. A can Najeriya kuwa kammala girkin daren mu kenan duk muka nufo falo har da Umma. Don ita mace ce da san ba ta sakarwa 'ya'yanta girki su yi su kaɗai, a'a, ta fi son ta yi monitoring ɗinku tare da ba da oda a gefe, a yanda take kallon yadda muke harhaɗa abubuwa. Kai Ummu Fadima, gaskiya babu abin da za mu ce mata. Yauwa 'yar Karimatu, da Allah ɗauko min wayata a ɗaki, tun ɗazu muna ta aiki ni na ma manta da batunta, wataƙila ma abbanku ya yi ta kira. Maza ki ɗauko min na kirawo Anta Hajar ta Adamawa na gaya mata abin da ke a ƙasa. Anta Hajar sister ummu mu ce. Na ce to Ummu, na faɗa tare da nufar ɓangarenta. Murna fala raina na ganin na samu opportunity zan kira Mubin ɗina. Ina shiga ɗaki na rufe ƙofar da ke da hanzari na ɗauki wayar tata na latso harfan lambarsa kana na yi dialing. Maimakon na ji kiran ya shiga, amma sai na ji saɓanin haka. Gwadawa nake ta yi ko Allah zai bani sa'a na ji ta shiga, amma still maganar ɗaya ce. Allah sarki Fatiti, a halin yanzu Mubin dai ya miki nisa sosai. Mubin ya yi nisa da ƙasar Najeriya. Ji na yi kamar na sanya hannu a ka na kurma uban ihun da zai iya tada hankalin al'umma. Wai me ke faruwa ne? Anya Mubarak ya ma damu da ni kuwa? Dan da a ce ya damu da ni, to tabbas ko Mahmud bai faɗa masa abin da ke faruwa ba, ya kamata a ce ya duro Zaria idan ya ji shirin yayi yawa. Anya ba iska ce ke wahalar da mai kayan kara ba kuwa? Tana iya yiwuwa wahalar da kaina kawai nake yi, ba so na yake yi ba. Amsar da na baiwa kaina kenan kafin na sanya 'yar yatsa na share ɗan guntun hawayen da ya gangaro a saman kumatuna. Miƙewa na yi na buɗe ƙofar na yi waje don kai wa Umma wayarta kar ta ji shirin yayi yawa ta yi suspecting wani abun. A ɓangaren Somubin kuwa, misalin ƙarfe 3:30 da minti 5 na dare agogonmu na Najeriya, Somubin suka sauka a airport ɗin New Delhi, inda agogonsu na can kuma ya nuna ƙarfe 7:30 da minti 5 ne na safe. Mubin ya gaji sosai ba kaɗan ba, sun ba shi da jimirin doguwar tafiya irin wannan. Babu wani ɓata lokaci suka nufi inda ake buga international call, ya kirawo CMD a inda yake gaya masa cewar sun isa. Don haka ya latso wanda zai taho ɗaukar su, ya ce okay son, yanzu nan zai taho ɗaukar ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Allah sarki da Shamsu yana ƙaunar Mubin sosai. Saboda Mubin ɗin nema ya nemar musu masauki mai kyau da za su zauna har su ƙare karatun nasu. Wani ƙanin abokin Dr. Shamsun ne ke aiki a wani asibiti da ke New Delhi ɗin. To ta hanyar sa ne ya samu aka samar wa su Mubin komai na ɓangaren inda za su zauna da sauran abubuwan amfanin da za su buƙata. Ya so kiran 'yan uwansa ya gaya musu cewar ya sauka, amma sai ya yi tunanin dare ne yanzu haka a can wurinsu. Dr. Shamsu ma dan dai suna buƙatar sa ne da ba zai tada shi ba. A nan suka sayi registered SIM ta Indiyar. Ba a wani ɗauki dogon lokaci ba saurayin ya iso. Kuma sai aka ci sa'a saurayin ya shaida su, kusan sa'an Mubin ne, Dr. Muhallim Abu Sadiq kenan. Nan ya kai su masaukin nasu a inda suka tarar da breakfast har ya zama ready, don kuku na musamman aka ɗauko musu wanda zai dinga kula da abin da za su ci da kuma wanda za su sha. Shi dai Mubin ta inda za a samu matsala da shi kenan, don ire-iren abincin nan nasu ba fa iya cin su zai yi ba. Haka dai ya ɗan tsakura ba don yana so ba. Saboda dama ya sha tea da snacks a cikin jirgi. Bayan sun kammala cin abincin ne suka samu suka yi wanka, sannan suka hau baccin gajiya. A can Zaria kuwa bayan kwana 4 zuwa yanzu zaman da duma da kwana a kanta ya riga da ya gama bin jikina. Yanzu ma haka a kanta nake, ina idar da sallar azahar na hau karatun Alƙur'ani mai girma, Suratu Maryam nake karantawa a cikin sauti mai daɗin sauraro. Sai da na kai ƙarshen ta sannan na dakata, na shiga yi wa Allah kirari da kuma kwararo masa addu'o'i babu ƙaƙƙautawa akan ya zaɓar min abin da zai fi zama alkhairi ga rayuwata. Idan har zaɓin mahaifina a gare ni alheri ne, to Allah ya tausasa zuciyata na haƙura na yi biyayya don samun wannan alkhairin da ke cikinta da kuma samun ɗimbin lada da albarka daga mahaifina. Idan kuwa ko kaɗan babu alkhairi a ciki, to Allah ya sassauta zuciyar mahaifina, ya ce kawai ya fasa wannan haɗin na kawo wanda nake so. Zuwa yanzu zuciyata ta gama yardarwa kanta cewa Mubarak baya ƙaunata tsakani da Allah, dama can yaudara ta yake yi kamar yadda na yi tunani a farko. Na ɗauki alƙawarin yakice sonsa a cikin zuciyata, ko da hakan na nufin zan rasa raina ne a yayin hakan. Na shafa addu'o'i na jin yar hayaniya a falon Umma.
Na miƙe ina ninke sallayar, sai ganin Ash na yi ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Fatina, kina ina? Ga Aishar ki ta dawo." Da hanzari na ƙara sagare ta na rungume ta ina mai murnar ganinta. Sai ji na yi hawaye shar na gangarowa saman kumatuna, can kuma sai na haushe sheƙa, kana na fashe da kuka. Duk na bi na ruɗa ta, raba ni ta yi da jikinta, cike da tashin hankali take faɗin, "Haba Fatima, menene haka? Ba fa ƙarshen duniya ba ne, please ki daina wannan kukan idan ba so kike yi mu haɗu mu yi ta yi ba tare." Nan ta hau goge min hawayen nawa, da ƙyar na yi shiru, ta ja ni muka zauna a saman gado muka hau labari. A inda take faɗa min cewar da safiyar nan ta dawo, labari muke yi sosai, tana ta lallami na da baki akan na haƙura da zaɓin Abba. Ta tabbatar wannan auren ba zan taɓa yin da na sanin yin sa ba. Ta ce, "Ai ni wannan ɗan akuyar na san ba ƙaunar ki yake yi tsakani da Allah ba. Ni ganin farko da na yi masa na ji kawai gayan bai min ba. Fatina, please ki cire shi a ranki, ki rungumi zaɓin Abba hannu bibbiyu. Wallahi ina tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa taɓewa ba da kuma yin da na sanin auren ba." A hankali na ce, "Ash, wallahi ni ban ma san wanda Abba ke shirin aura min ba. Ko sunansa ma wallahi ban sani ba." Zaro idanuwa ta yi waje, cike da mamaki ta ce, "Kina nufin baki taɓa ganin sa ba all this while?" Kai na ɗaga mata alamun eh, murmushi na ga kawai ta saki wanda ba zan iya fassara ko murmushin menene ba. Ta ce, "Tashi mu je ki gaida mami, tare muke." Dundu na kai mata ina faɗin, "'Yar banza, ashe tare kuke da mami na shine kika zo kika zauna a nan muna ta zuba." Dariya muka yi dukkaninmu, sannan muka tafi falon Umma inda muka tara suna hira da mamin Ash. Ita ma mamin Ash ɗin nasiha ta shiga yi min mai ratsa zuciya, tana mai nuna min ribar da mai haƙuri ke samu da kuma albarkar da zan samu idan har na yi biyayya. Sannan kuma ba zan taɓa taɓewa ba. A taƙaice dai ita Ash ɗin a gidanmu ta kwana a ranar. A gefe ɗaya kuma rayuwar Mubin a ƙasar India rayuwa ce yake yin ta a daddafe, saboda har zuwa wannan lokacin bai samu ganawa da Fadimansa ba. Kamar yadda yayin nasa ya tabbatar masa cewar washegarin tafiyarsa za ta mallaki wayar da take jira, to ko tun a washegarin ranar yake ta gwada layinta, dan shi ya kamata ya kira, saboda ita ba ta da lambarsa ta nan. Sai dai idan Mahmud ne zai tura mata, kuma koda ya tura ma ai ba za ta juri kiran layin ƙasar waje ba. Gwanda shi ya kira, hakan zai fi sauƙi. Zuwa yanzu ya riga da ya gama yardar wa kansa cewa raina masa hankali kawai Mahmud yake yi, kwata-kwata bai je gidan su Fadimar ba. Har yanzu dai magana ɗaya ce yake gaya masa. Wayar har yanzu bai shiga hannunta ba, ita kuma ta ƙi kowane waya wai sai wannan ɗin. Sam wannan maganar ba abin da hankali zai ɗauka ba ne. Ta ya za a iya ce ta ƙi kowane waya sai wannan? Ita ko kaɗan ba ta tausayin halin da shi zai iya shiga ne idan bai ji daga gare ta ba. Idan ya yi wannan tunane-tunanen sai ya yi ta ganin kamar raina masa hankali Mahmud ɗin yake yi. Jiya ma ba ta daɗi suka rabu da shi ba a waya. Ce masa ya yi, "Anya ya Mahmud ka je gidan su Fadimar nan kuwa, ko dai ƙarya ce kake min don kawai hankali na ya kwanta?" A zuciya ya ce masa, "Yanzu Mubarak da rashin kunya ne kake neman ƙaryatawa? Babu damuwa, gobe ma rana ce." Mubin bai sake cewa komai ba ya katse kiran. Duk lokacin da abokanan aikinsa suka gan shi a cikin wannan halin na damuwa, tsiya suke yi masa, don a ganin su kewar matarsa Hanan ce ke damunsa, ba san cewa damuwar ta antin Hanan ɗinsa ba ce. Bayan sati 2, misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Asabar, aka kawo gaisuwar Fadima Sa'ad Mai Nasara da kuma 'yar uwarta Suhaima Sa'ad Mai Nasara. A ɓangaren Haidar, ƙanin mahaifinsa Malam Bala da abokin babansa Alhaji Nafi'u, sai kuma wan mahaifinsa Alhaji Tanimu ne suka zo. A ɓangaren Mahmud kuwa, kamar yadda aka ce shine wanda zai auri Fadimar, Alhaji Mu'azzam wanda ƙanin mahaifinsa ne ya zo da tasa tawagar har mutane biyar. Shine cikon na shida. A ɓangaren masu karɓar gaisuwa kuwa, bayan mahaifinsu Fadima akwai ƙannensa guda biyu da kuma wansa waɗanda suka taso tun daga Adamawa don karɓar gaisuwar 'ya'yan nasu. Ɗaya daga cikin ƙannen nasa wan Hajiya Karima ne, don dama tsakanin Hajiya Karima da Alhaji Sa'ad auren dangi aka yi musu. Don haka duk dangin Justice Sa'ad na Hajiya Karima ne ita ma. Hatta kanwarta Anta Hajar sai da ta biyo su, an karrama baki sosai, girki kala-kala aka yi musu, kai ka ce ko ranar bikin ne. Haka suka nemi auren Fadima da Suhaima wa 'ya'yan nasu, kuma an ba su, aka yanke musu sadaki naira 50,000 50,000 don neman albarkar auren. Suka ce sam 'yan matan sun fi ƙarfin 50,000 a wajensu, da ƙyar sa ba suka yadda suka karɓi naira 100,000. Dan a dama waliyin Fadima ya yi niyyar ba da 200,000 ne kamar yadda saurayin nata ya ce a bayar. Amma Abba ya ƙi karɓa, ya ce a dai kawo 100,000 kawai. Haka aka tsaida lokacin biki nan da wata ɗaya cir, babu ragi kuma babu ƙari kamar yadda Abba ya faɗa tun farko. To, mu dai sai mu ce Allah ya kai mu lokacin mu sha bikin Fadima da Suhaima. Anti Hajar ce ta saki buɗa tana faɗin, "Allah ya kai mu lokacin mu sha biki."
A lokacin da sa Abba suka shigo suka kawo musu goro da alawar saka rana, ita kuwa Umma sallah take yi lokacin da sa Abba suka shigo da tilin goro da alawa, tana mai nuna godiyarta ga Allah da ya nuna musu wannan rana. ‘Ya'yanta sun yi mazaje, duk da cewar ta san Fadima biyayya kawai za ta yi ba don tana so ba. Yana mai roƙon Ubangiji ya sa ta ci ribar yin biyayya a nan gaba. Anta Hajar ce ta tsallake tilin goro da alawa ta yi ɗakin su Fadima tana rangaɗa guda. Su mamin Ash da Madam Iyaba makociyarsu suka bi ta da kallo suna murmushi, don babu laifi Anta Hajar akwai kauɗin bala'i. Ni kuwa tun san da na ji hayaniyar mutane da nufin wai an kawo gaisuwar mu ni da Suhaima, sai na samu guri na zauna a ɗaki na rusa kuka, sai cewa nake shi kenan ta faru ta ƙare. Mubin kana ina? Ashe dama ba ƙauna ta kake yi ba, tunda har ka bari ake ƙoƙarin ɗaura min aure da waninka. Ash kuwa da Suhaima sai aikin lallashinta suke yi. Su ma suna yi suna haɗawa da kuka. Gudar da na jiyo Anta Hajar ke yi ne ya tsaida kukan nawa. Da hanzari na miƙe tsaye na kasa kunnuwa na ina sauraron abin da ke fitowa daga bakinta. Faɗi take, ayyariri na naye, ‘'ya'yana sun yi miji, biki nan da wata ɗaya cir. Allah ya kai mu lokacin mu gwangwaje makiya su ji kunya. Ban ƙara jin abin da za ta faɗa ba, kawai na tsinci kaina cikin wani irin yanayi da ban taɓa shiga ba. Duhu ne na ga ya karaɗe ɗakin, can na soma limshe idanuwa na. Can kuma na yi masa limshewar ƙarshe, daga haka ban sake sanin inda nake ba. Ai je kake faɗi ma ta zube a saman gado a sume. Su Ash kuwa tuntuni suka lura da halin da ta shiga. Ganin ta zube a saman gado a sume ya saka su fasa ihu suka nufo gare ta a ruɗe suna kiran sunanta tare da jijjiga ta. Ita Ash sai cewa take, "Fatina, Fatina, dan Allah ki tashi, please kar ki bar ni a cikin duniyar nan da babu komai a cikin ta, illa dunƙulallen baƙin ciki, tarin wahalhalu da kuma ƙuncin rayuwa. Fadima, idan kika tafi ni ma zan bi ki zuwa duniyar da kika tafi. Dan Allah yar uwa ki tashi." Ita kuwa Suhaima sai cewa take, "Yaya Fadima, please ki tashi, wallahi na tsani kaina da na sanya ki a cikin wannan condition din, domin saboda ni kike a cikin ta. A dalilin taimaka min ne kika faɗa cikin wannan kuncin rayuwar." Dukansu sun ruɗe sun ma rasa abin yi, sai sakin zantuka kawai suke suna kuka. Can Ash ta fasa wata razananniyar ƙara ta ce, "Umma na, mami, dan Allah ku zo ku roƙi Fatina ta tashi." Wani irin gudu ne ta kwasa ta fice daga ɗakin ta bar Suhaima tana mai ci gaba da zuba tata sumbatun. A daidai ƙofar ɗaki ta ci karo da Anta Hajar, wacce take ƙoƙarin son ta zo ta isar musu da saƙon saka rana da kuma sadakin da aka bayar. Sannan kuma jama'ar ma duka sun watse, Sabba sun tafi musu rakiya. Ganin yanayin Ash ya saka Anta Hajar rudewa ta ce, "Ke lafiya na ganki a sukurkuce haka?" Ko tanka ta bata yi ba, ta raba ta gefenta ta wuce abinta tana ihun kiran su mami. Umma kuwa har zuwa wannan lokacin tana kan da duma. Sam Ash da Anta Hajar ba sa shiri. A cewar Ash, Anta Hajar ta fiye kauɗin bala'i da kuma nuna ita ɗin wata ce bayan babu fus, dama da dukiyar su Fadima take wannan takamar da nuna isa. Ita kuwa Anta Hajar cewa take sam Ash ba ta da kunya ko kaɗan, ba ta ganin idon kowa da gashi. Ash ko cewa take, yo duk wanda ya kama girmansa Aisha za ta dinga ganin idonsa da gashi, amma idan ka ce kai ɗin banza ne kana yadda girmanka a gaban yara, to ko Ashwariya za ta taya ka zubar da girman. Ta tura ɗan kwalin kanta gaba ta wuce tana taunar cingam. Wannan ita ce faɗan da suka yi a jiya a lokacin da Anta Hajar ta duro garin, san ba sa shan inuwa guda. Da sauri Anta Hajar ta shige ɗakin, ganin Fadima a yashi a saman gado ba ta ko motsi yasa ta fasa nata ihun kamar wata 'yar daba. Ƙarasawa gurinta ta yi tana jijjiga tana faɗin, "Ɗiyata, menene ya faru? Su ma kika yi ne? Maza Suhaima ɗebo ruwa a ban ɗaki mu yayyafa mata." Da sauri Suhaima ta ɗebo ruwa a ban ɗaki ta kawo Anta Hajar, ita kuwa ta shiga yayyafa mata ruwan. A daidai lokacin su Umma suka banko ƙofar ɗakin suka shigo a firgice. Sannan a hankali Fadima ta soma sauƙi ajiyar zuciya da ƙarfin gaske. Tana son buɗe idanuwanta kaɗan kaɗan. "Hajar, menene ya same ta?" A cewar Umma waje ta nufi inda Fadimar take. Hajar ta ce, "Adda Karima, sumewa ta yi." Dafe ƙirji mamin Ash da Madam Iyabo suka yi a lokaci guda suka ce, "Sumewa kuma?" Madam Iyabo ta ƙara da faɗin, "Dama ba ta da lafiya ne?" Ash ta ce, "Lafiyar ta ƙalau, kawai jiyo Anta Hajar ta yi tana rangaɗa guda." Mamin ce ta harare ta alamun ta yi shiru da bakinta don ba sa son Madam Iyabo ta san cewar Fadima ba ta son auren, kuma a kansa ta suma. Ko Anta Hajar ma bata san da zancen ba, Umma ce ta ki faɗa mata gudun surutunta kada ta je ta yayaɗa wa dangi. Dan a cikin bare ma mamin Ashe kawai ta sani, dan ƙawancenta da Umma ƙawance ne da suke yi na aminci. Murmushi Madam Iyaba ta yi ta ce, "Oh, yanzu ne na gane zancen. Mai dai har kin so kewar su umman taki kenan shine har da sumewa." Anta Hajar kuma tsaki ta ja ta ce, "Yoyo ga ja'irar yarinya. Ca nake ke da kanki kika kawo shi a zuwan wanda kike so kuma wanda kike burin aura, shine zaki zo nan kina wani sume mana sai ka ce auren dole ake shirin yi miki."
Anta Hajar na ƙoƙarin sake magana sai gani kawai ta yi Umma ta yi mata alamu da ido ta yi shiru. Madam Iyaba da Mami suka fice suka koma falo suna jimamin wannan al'amari. Umma ta ce, "Hajar, Aisha, Suhaima, da Allah ku ba mu wuri, zan yi magana da ita." Ta faɗi hakan babu alamun wasa a tattare da ita. Hasalima wani irin ɗaure fuska ta yi tamkar wacce bata taɓa yin dariya ba. Ba tare da sun yi wata gaddama ba suka fice duka. Ni kuwa tun lokacin da na ji furucin Madam Iyabo sai na ji duk jikina ya yi sanyi. Dama ashe sumewa na yi. Kallon da Umma ke jefa min ne ya sa hankali na tashi. Sai da na ji hanjin ciki na sun hargitsa. Cike da rawar baki na ce, "Umma." Cike da bacin rai ta tare numfashi na ta ce, "Kar ki kira ni ummanki, tunda ke ba za a baki shawara ki ji ba. Gaskiya baki cancanci a kira ki da mai haƙuri da tawakkali ba, amma ga dukkan alamu wannan baya cikin tsarin rayuwarki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade